Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane wanda Muhammad Ataka ke gabatar muku kowace ranar Subdu daga nan Amurka. Wanga ƙaramin shirin shine nike gabatarwa bisa kan Radio Sahara Agadas. Jama'a, barkanmu da wannan safiya.
General Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. General Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza.
Shiri biyu ne kun sani, kuma ga waɗanda suke saurare na bisa Hausar Mu TV, ku tarbe ni bisa Hausar Mu TV har ila yau da yau Subdu insha Allahu idan kuka hau YouTube za ku kama shirin na minti kusan 30.
Matattara aljanu, soji maganin aljanu, an buga da kai kuma an barka tun da Rabbi ne ya baka. General Tchiani shugaban 'yan Nijar.
To madalla, muna ranar Subdu kamar yadda na gaya muku 23 ga watan Agusta, Ut kenan, shekara ta 2024. Jama'a, abinda zan maganta bisa kansa a wannan rana bisa kan Radio Sahara Agadas ga masu sauraronmu. Akwai mataki wanda shugaban ƙasa mai daraja Général de Brigade Abdurrahman Tchiani yasa aka ɗauka a cikin zaman taron ministoci wanda ake yi mako-mako. An ɗauki matakai daban-daban daban-daban na gutsuro na ce wannan matakin ɗaya ya kamata in maganta bisa kansa. Kowa ya san bana alhamdulillah yadda damana take nan tana ta gyara Nijar. Damana ta yi gyara har ba iyaka, saboda ni ba na yin kalma ta cewa damana ta yi ɓanna. Eh, ba a cewa damana ta yi ɓanna. Wannan gyaran da ta yi damana a bana ya sa akwai hanyoyi da dama waton sun cire. Kun san gine-ginen hanyoyi da ake yi a ƙasashenmu, musamman a jamhuriyar Nijar. Akan ɗauki kwangilar gina hanya a ba kamfanai, har da wasu manyan kamfanai wanda yanzu ma suna kawo taimakon su kamar su Satom. To amma akwai nazari da ya kamata a dinga yi nan gaba idan za a gina kowace hanya, saboda mu lura mu gane jama'a. Nijar muna da gulabe, akwai gulaben da suka mutu, wasu kuma suna da rai. Waɗannan matattun gulaben ko baɗaɗe ko shekara 100 ko shekara 1000 ne za su tasowa. To sai a tashi a gina hanya ba a yi nazari ba. Muna cikin ƙasa a nan, ban taba gani ba nan ko mun karamta gulbi a nan gada ake yi. Amma a gida sai ka ga ɗan gulmi ba a yi gada ba, sai dai a kawo wata kwalta a sa, in gulbin ya zo ka ga motoci suna cikin ruwa suna neman su wuce, ba a yi gada ba. Me ya kawo wannan? Ana neman arha, kuma waɗanda ake ba aikin ba su yin nazari. Hanya ce da an gina ta ga ta ɗan gulbi kaɗan sai zo ya watsar da ita. To amma abin farin ciki a nan shine jama'an gaya muku wani abu da man sai an yi ɗan banna an yi ɗan gyara lokacin nan ake tunowa. Allah ya ba mu minista mai kula da al'amarin jigila, minista da transport. Wannan colonel kin tun da aka fara wannan abu baya kwana. Kuma a cikin taron majalisar ministoci da aka ɗauki matakai, shugaban ƙasa ya ba da umarni maza hanyoyin nan da suka cire a yi ƙoƙari a gyara su saboda motoci su samu su yi ɗan zirga-zirga a rayu da garuruwa. Shugaban ƙasa ya ce a fidda miliyan 2,000, wato miliyar 2 kenan, daga cikin asusun Coldef. Coldef wato wannan ƙungiyar ta rashawa wadda aka azama nauyin ta kwato duk wani hakkin ƙasa wanda barawo ya ci. To kun ga kuɗin ko? Shugaban ƙasa ya bada umarni ya ce miliyar 2 a hudo maza a sa a gyara hanyoyi. Inda da ne wannan kuɗin na Coldef ba mu san inda za a sa su ba ma. Amma kun ga shi wanga bawan Allah ya tuna da su.
Mu har mun manta da su ma, mun Koldaf kin ma mun manta da ita tunda ba a cancanta. Amma kun ga shi bai manta da wannan Koldaf kin, ya ce kuma kuɗin da ke cikin asusun nan miliyar 2 a huddo maza a zuba a yi gyara. Kuma ya ba da umarni cewa a zuba miliyar 10 nan gaba, wanda za a yi amfani da su domin nan gaba irin wannan al'amari na kyatse hanyoyi su cire kai ya ƙara abu kuwa. Haka ne ma ministan ya faɗi, ya ce nan gaba za a ɗauki kwakwaran matakai wanda nan gaba billahi lazi hanya in aka yi ta a Nijar, wato da ket wani ruwa zai kada ta. Saboda sai a yi nazari jama'a. Dole ne mu yi ta yin gada. Gadodi sun zama tilas ga ƙasashe irin namu. Kuma gulbi duk inda aka ce muku wanga tsohon gulbi ne, dan Allah da Annabi wannan tsohon gulbin ku yi ƙaramar gada, ku yi gada. To minista ya je a lokacin da nake muku da magana, wato hanyoyi da dama an buɗe su, saboda an ba da umarni an ce maza maza a gyara, kuma an gyara. Minista baya kwana dare da rana, yana zuwa da zauwa domin wannan abin ya tabbata, kuma ya tabbata. Jama'a, har yau dai cikin taron nan da aka yi, shugaba Tchiani kuma ya bado mamaki. Kuɗin likita, mutanen da ke zuwa neman magani a gidajen likita na gwamnati. Shugaban ƙasa ya ba da umarni maza, duk inda ake karɓar dala 1 nan gaba ya kasance santi 50 za a kamawa. An rage cikin kashi 100, an rage 50. Duk wani magani, duk wani radiyo da za a yi, wani fansama da za a maka, wani mata masu aihuwa ma akwai wasu kuɗi da ake bada wai jikka 150, aka ce ka ƙara bada. To ina ji za a ba ku fassara ɗaiɗai filla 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 wannan babban mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na cewa ya kamata ne a yau magani a Nijar ya zamanto talaka yana da 'yancin ya tafi gidan likita. Saboda billahi lazi wasu mutane ciwo sai ka ga ya kashe su gida. Sai ka ga mutane suna kan titi suna sayan maganin nan na titi wanda bai da amfani. Saboda gidan likita ya hana kansa. Tsada, ba ka iya zuwa gidan likita. Komi sai ka biya, kuma biyan ma wai ba kaɗan ba. Shugaban ƙasa ya leko wannan abu ya ce an tsaida shi daga yau. Daga bakin watan Satumba mai kamawa mako nan da mako 2, nan da mako 1 za a ca. Babu, an rage. Kuɗin aihuwa an rage. Duka likita an rage. Yanzu gurbin nan da asarar da su likitocin gwamnatin da za su yi, ana nan ana dubawa, gwamnati za ta rihe wannan gurbin, ita za ta zuba kuɗi. Ai haka aka yi, saboda haka aka yi gwamnati. Saboda irin wannan ababai in suka samu, gwamnati ita zai kamata ta kawo taimako. Wannan babban labari ne, wato nake so dama in baku. Jama'a, akwai wani babban muhimmin taro da aka yi a Yamai kwanan nan. Wato ministan wato justice na ƙasar Mali da wata babbar tawaga sun zo Nijar. Makasudin zuwan su Nijar su sadu da 'yan Nijar, magabata na Nijar, domin su yi koyo a fassara musu irin dabo da dubarar da Nijar ta yi a lokacin da Nijar take cikin al'amarin tawaye. Nijar a yau ta zama ƙasa wadda ta yi kokowa da tawaye. An yi mamaki ta kaka aka san har aka kai Nijar a yau babu wani al'amari, an kwantar da hankali, waɗanda suka ɗauki makamai aka zamanar da su, aka yi shawara, abin gida a cikin gida ake gyaran shi. Aka yi yanda aka yi, yawancinsu duka sun shiga soji, sun shiga jandarma, sun shiga projet, an musu aiki. Wannan ababen duka sun kawo kwanciyar hankali har ya zamanto mun zama madibi. To ƙasar Mali, 'yar uwanmu da take cikin AES, ba ta yi wannan dubara da muka yi ba. Tun lokacin da 'yan tawaye aka yi tawaye a ƙasar Mali, Mali ba ta raɓo mu ba mu gaya mata mu ga yanda muka yi. Saboda su ba su so ba su yi mu yanda muka yi. Mu kuma tilas ne abu muka yi a nan ƙasarmu, saboda Nijar a yau babu zancen kabilanci ko guda. Ba kabilar da za ka ɗauka ba ta da ɗa, ba ta aihu ba, ba ta da jika ba cikin wata kabila. Sabilin haka su kansu Turawa sun yi amfani da mu Abzinawa a lokacin, amma abin bai yi ba, saboda Nijar ɗaya ce, ba a iya raba ta. Sun so su kawo rabon hankali a ce ga wane, ga wane, ga wane.
Wannan abun ina tuna da shekarun da aka fara shi. Amma ina, Allah ya sa mu Nijar kabilunmu duk ilimi gare mu. Muka tashi muka gamu, muka wanke rashin fahimtar juna tsakaninmu, aka gyara. Wannan abin ya zama mana wato abu ne wanda ƙasashe da dama suka yi murnar gani, sun ji daɗin haka. Saboda shi Mali yanzu ta zo ta ce, to wai ku yaya ne kuka yi wannan abu? Saboda akwai bambanci, ta'addanci daban kuma tawaye daban. 'Yan ta'adda su daban ne, su 'yan tawaye 'yan ƙasa ne suka ɗauki bindiga ga abin da suke so, ga abin da suke so. Su kuma 'yan ta'adda daban ne, su babu kashe ake, mace da yaro, a yi satar dabbobi, a kashe mutane, a kashe soji, haka ne ta'addanci kenan. Amma tawaye ba ɗaya ba ne. Saboda ƙurewar lokaci, ku tarbe ni bisa wancan shirin filin nawa Mu Lura Mu Gane a bisa kan Hausar Mu TV, wato YouTube. Za ku ji fassarar sosai abin da nake nufi, inda zan gaya muku filla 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 al'amarin tawaye da ta'addanci.
A sauta, sauta ga 'yan maza nan cikin daji na gwamna, ku ne mazan fama. Ni ban raina sojan ƙasa ta ba.
Allah nuna mana makon gobe. Muhammad ta kake sallama zuwa gare ku jama'a daga nan Amurka. Mu huta lafiya.
'Yan daba ba kwa gudu ko ankara, ba ku da tsoro ko cikin daji, sojan Nijar ba ragwaye ba. Ni na ga soja bai gaji tsoro ba. Baya gudu gurin kashe arna kuma. Wasa ya zama namijin ƙwarai in ba shago ba makashin maza. Ayaba ka jinjina.